Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ranar Juma'a 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ta zo daidai da 20 ga watan 2 shekara ta 2026. Za mu ci gaba da karatu a wannan zawiya, zawiya Sheikh Salihu Musa Malami da ke nan Tudun Nufawa, Kaduna. Muna cikin suratul Najmu, za mu tashi aya ta 9. Malam Sani Musa Malami shi zai ja baki, Sheikh Khadr Abdullahi Maraya shi ne zai mana fassara. Akramukumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأوحي إلى عبده ما أوحي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فأوحى إلى عبده ما أوحى. A baya Allah ya gaya mana cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance kusa da mala'ika Jibrilu, kusanci wanda mala'ika Jibrilu ya ringa kusancewa daga al'ufuqul a'ala har ya zuwa kogon Hira, kusancin ya kasance kamar baka biyu. Wato ma'aiki yana wannan tsarkiya na baka, mala'ika Jibril yana wannan tsarkiya na baka saboda kusanci. Wannan ma'ana kenan. Sannan ma'ana ta biyu shine cewa manzon Allah ya kasance shi da Allah subhanahu wata'ala a Sidratul Muntaha inda ya ga Allah, ya kasance kusancinsa da Allah kamar wato nisan baka guda biyu. Wato Ubangiji ya kasance a wannan ɓangare na tsarkiya na baka, manzo Allah ya kasance a wannan tsarkiya na baka. Wato banda annabi babu wanda ya samu wannan, banda manzon Allah babu wanda ya sami wannan. Sannan ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Abinda Annabi Musa ya nema a yi masa tajalli ya faɗi ya suma ɗin nan, shi annabi gashi ga Allah ƙuru-ƙuru. Tunda annabi ya ga Allah ƙuru-ƙuru a Sidratul Muntaha, kamar yadda Allah zai faɗi wurin a nan gaba. To ya gana wacce kasance, me aka tattauna? To shine nan Allah zai gaya mana. Fa'auha ila abdihi, sai Allah ya wahayin ma'auha abin da ya yi wahayinsa ila abdihi zuwa ga wannan bawan nasa mafi daraja. Nan an ɓoye abin saboda girman abin, saboda darajar abin. Wato mitin da aka yi da Allah da annabi, Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, saboda girman al'amarin sai Allah ya ɓoye shi. Amma kaga na Annabi Musa alaihi salam Allah ya faɗa. Annabi Musa ba ganin Allah yayi ba, a magana suka yi da Allah, wa kallama Allah Musa takliman. Amma sai da Allah ya faɗa abin a cikin Alƙur'ani. Misali ya faɗi cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Wannan yana daga cikin tattaunawa da aka yi da Allah da Annabi Musa alaihi salam. Amma saboda girman abin da aka tattauna da manzon Allah, sai Allah ya ɓoye abu, sai ce kawai ma auha, abin da ya masa wahayi zuwa gare shi. Jiya mun yi magana akan wahayi wanda ina gani ya kamata mu sake yi. Wahayi, idan muka ƙara bayani akan wahayi za mu fahimci in an ce Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi mai ake nufi. Wahayi yana da ma'ana iri biyu, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Akwai ma'anar wahayi a lugar larabci, wannan bai shafi shari'a ba. A yaren larabci in an ce wahayi to me ake nufi? Me ake nufi? Abin da ake nufi a yaren larabci idan an ce wahayi shine al'ilamul khafiyyu sari'ul khas liman yuwajjahu ilayhi, wato sanarwa ko ilmantarwa wacce take mai sauri, sannan wacce take ɓoyayya, wacce kuma an keɓance ta ne kawai ga wanda aka yi sanarwa ko ilmantarwar dan shi, wato wanda aka gayawa. Sanarwa ce ko ilmantarwa, sannan ɓoyayya ce, an ɓoye wa kowa sai wanda aka nufa ya ji, wanda ake yi da shi ɗin, sannan kuma mai sauri. To a luggan larabci wannan shine wahayi, shine wahayi. Zaka idan kai wa mutum magana sirri cikin sauri kuma shi kaɗai kake ɓanta da wannan magana, to ka masa wahayi. Ko da raɗa ne ka yi mishi wahayi, auhaita ilaihi, ka yi masa wahayi. To irin wannan wahayi yakan zo ta hanyoyi daban-daban a luggar larabci ɗin. Ana iya sanar da mutum cikin gaggawa ya yi abu kuma sanarwar shi kaɗai aka nufa, mana an ɓoye kowa sai ta hanyar yi masa nuni, ishara. Ishara wahayi a luggar larabci ba a shari'a ba. Sannan ilhama, menene ilhama? Ilhama shine ilqa'ul ma'ana fi nafs, wato a jefawa mutum ma'ana a cikin ransa, ma'ana wani umarni ko wata magana a cikin ransa ya fahimci wani abu, ilhama kenan. Saboda haka ilhama nau'i ne na wahayi lugata. Rubutu, idan ka yi rubutu zuwa ga wani, to wannan rubutu domin ka rubuta saƙo ne kuma saƙon zuwa ga wani, saboda haka wannan saƙo ya zama mene? Wahayi a lugar larabci. Saboda haka alkitabatu wahayi ne lugatar, wato rubutu. Hakanan abin da aka rubuta ɗin abu ne an rubuta shi kamar wasiƙa, kamar yanzu saƙon karta kwana wacce ake aikawa daga waya zuwa waya, ko tangaraho, ko saƙon email address misali, duk wa'annan nau'o'i ne na wahayi lugata. Sannan magana ɓoyayya ita ma nau'i ne na wahayi lugata. Duk kuma ƙur'ani ya kawo misalin irin wa'annan. Za ka gani ƙur'ani ya ce wa wahayna ila ummi Musa an arbi'ihi. Allah ya ce mun wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi akan cewa ta shayar da Annabi Musa. Nan me ake nufi? Da ji wannan ka san ba wahayin shari'a ba ne, domin babu annabiya mace. Amma kuma Allah ya ce mata wahayi. Kasantuwar Allah ya ce mata wahayi ba ta zama mene ba annabiya. Ashe ba wahayi ne na shari'a ba, wahayi ne logatar.
Ma'ana an mata ilhama, kawai ji ta yi a ranta kawai ta shayar da wannan jariri. Allah yake so a shayar da jaririn, kawai sai ya jefa mata cewa ta shayar da jaririn a ranta. Saboda haka sai ya kira abin da mene? Wahayi, tunda ilhama ya mata, ma'ana ya jefa mata ma'anar abin da ake so ta yi. Annabi Zakariya alaihi salam ya fito ya ga mutanen shi na tsatsaye, wasu na zazzaune, wasu na kwance, sai ya musu nuni su tawa Allah tasbihi. Sai Allah ya kira abin da cewa wahayi. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Ka gani, sai annabi Zakariya ya musu wahayi na cewa siwa Allah tasbihi safiya da maraice. Kaga shi annabi Zakariya ba Allah ba ne, amma gashi an ce yayi wahayi. Sannan mutanen shin ba annabawa ba ne, gashi ko da annabawa ne ya za a ce wanda yake annabi dan uwansu ya musu wahayi? Ashe ka san wannan ba wahayi ba ne shar'an, wahayi ne lugatan. Sannan waswasin shaiɗan shi ma wahayi ne. Da haka zaka ji Qur'ani na cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Saboda haka waswasin nan da muke neman Allah ya tsare mu da shi, waswasin shaiɗan, to shi ma wahayi ne. Idan mutum ya in shaiɗan yawa mutum wahayi, to shaiɗan ya mushi mene? Wahayi. In shaiɗan yawa mutum waswasi, to shaiɗan ya yi mushi wahayi. Sannan ƙudan zuma za ka ga gashi ya yi gidan shi a bishiya, ko ya samu rumfar kwano ko rumfar masallaci ta gida, ya yi mene, ko kangon gida, ya yi mene, ya yi gidan shi. Wane ne ya koya mishi wannan gida? Allah. Ta hanyar mene? Wahayi. Wa rabbuka ila nahali, cewa mene? Ani tafizi yawa. So da haka kaga ka taɓa ganin ƙuda wanda ba zuma ba yayi gida irin yadda zuma ke yi? Ka taɓa ganin sauro yayi gida? Ka taɓa ganin kyankyaso ya gida? Ka taɓa ganin fara ta yi? Saboda me? Ba musu wahayin ba. Duk a cikin masu tashi sama ƙanana ba wanda yake yin gida sai ƙudan zuma, saboda shi an masa wahayi da nassin Alƙur'ani. Ranar lahira ƙasa za ta ba da labarin duk abin da aka yi a kanta, duk abin da ya gudana a kan ƙasa. Wannan ƙasa wacce take da faɗin murabba'in kilomita 500,900,700,000, ranar lahira sai ta ba da labarin abin da aka yi a kanta. Kamar za a yi mamaki, sai Allah ya ce, kakwai mamaki, bi anna rabbaka awhalaha. Za ta bayar da wannan labarin duk abin da ya gudana a kanta ne saboda Ubangijinta ya mata wahayi. A lissafin annaba ka taɓa jin ƙasa, amma gashi an mata mene? Wahayi. Ashe dan ka ji an wa mutum wahayi, to wannan mutum bai zama mai ba annabi, in dai ba annabin ba ne da. Za ka ji a wani guri Ƙur'ani na cewa Allah ya yi wa mala'iku mene? Wahayi, amma babu mala'ika annabi. Ma'ana Allah ya umarce su, sai Allah ya kira abun wahayi. To duk irin wannan wahayi ne lugata, wahayi lugata. Shi kuma wahayi na shari'a wanda ake magana a nan, fa'auha ila abdihi ma auha, ma'anar shi, wato ma'anar wahayi shar'an shi ne wato al'ilamu sadiru min Allahil mauridu ila nabiyin min anbiya'ihi, wato sanarwa ko ilmantarwa ko wata magana wacce ta fito daga wurin Allah zuwa ɗaya daga cikin annabawan shi.
Wahayi ke. To sai shi kuma ya kasu kashi biyu. Idan maganar da ta fito daga gurin Allah ɗin zuwa ɗaya daga cikin annabawansa, idan shi kaɗai aka ce ya yi amfani da maganar, kai ya kira ko da mutum ɗaya kan wannan maganar da Allah ya gaya mai, to ya zama annabi kawai. Amma aka ce ya yi kuma ya kira wani, to ya zama mene? Ɗan aiken Allah, mursali kenan. Mursali. To, wannan wahayi na shari'a yakan zo ta hanyoyi manya guda biyu. Na farko, ta hanyar tsanin mala'ika, wato Allah ya yi magana da ɗaya daga cikin annabawansa ta hanyar mala'ika, wato Allah ya gaya wa Jibrilu, ya ce wa Jibrilu gaya wa wane annabina, gaya wa wane annabina, tunda dama annabawan an san adadinsu. An san adadinsu. To, in aka yi haka, sai ya zamana shi yanzu Jibrilu, alaihi salam, sai abin ya kasu kashi uku. In zai isarwa da annabin saƙon Allah, wato wahayi a shari'a a taƙaice maganar Allah. Maganar Allah. To, Jibrilun sai ya zama ta hanyoyi uku. Na farko, annabin ya gan shi a irin siffar da Allah ya yi Jibrilu ɗin, wato a siffar shi ta mala'ika, ya zamana yana da fuka-fukin shi 600 ɗin nan, kuma duk fuffuken kowanne daga cikin 600 ya toshe sassanin duniya. To sai bayan ya bayyana a haka sai gawa annabin saƙon. Ko kuma ya bayyana a irin siffar mutane, kamar yadda Jibril yakan bayyana a gaban ma'aiki a siffar sahabin nan mai ɗimbin daraja da kyau da dukiya, Dihiyatul Kalbi. Ga shi mala'ika ne, amma ya zo a siffar mutumin da aka sani, amma shi ma'aiki ya san Jibril ne. To sai ya gaya wa ma'aiki maganar da Allah ya ce ya gaya masa, hanya biyu kenan. Ta uku, mala'ikan ya zamana cewa ma'aiki ba zai gan shi ba, wato ma'aiki ba zai ga Jibrilu ba, amma zai riƙa jin ƙara ne, kaman ƙararrawa, kamar yadda a makaranta ake bugawa ‘yan makaranta ƙararrawa, to haka ma'aiki shi kaɗai zai riƙa jin ƙararrawar. To da zaran ya fara jin wannan ƙararrawar sai siffarsa ta canza, jikinsa duk ya canza, har sai Jibrilin ya gama gaya masa maganar da Allah ya ce ya gaya masa. To wannan hanyoyi uku kenan. Sannan kuma hakan yakan zo a farke ko kuma a mafarki. In ya zo a mafarki sai a kira shi wato mafarki na gaskiya. Mafarki na gaskiya. To saboda haka a nan fa'auha ila abdihi, sai Allah bayan ya ga ma'aiki, ma'aiki ya gan shi, shi dama Allah koyaushe ganin ma'aiki yake da dukkan halittar tasa. To sai ya yi wa bawan nasa wahayin abin da ya yi masa wahayi. Menene wahayi shar'an a taƙaice? Maganar Allah saukakkiya zuwa ga ɗaya daga cikin annabawansa. Saboda haka a nan fa'auha ila abdihi, sai Allah ya yi magana da bawansa, ma auha irin maganar da Allah ya so. Wannan kuma hanya ta biyu ce ta isar da wahayi, shi ne Allah ya isar da wahayinsa zuwa ga annabinsa biduni wasiɗati malakin, wato ba tare da tsanin mala'ika ba. Yanzu an kawar da Jibrilu gefe guda, yanzu Allah shi da annabi za su direct. Allah da annabi kenan, yanzu ba magana Jibrilu kuma.
Shi yasa sai ka ji Alƙur'ani wani gure yana cewa wa innaka latulqa qur'ana min ladun Hakim. Yanzu nan ba Jibrila ake magana ba, yanzu gaba da gaba ne, gaba da gaba, Allah da annabi kenan. To babu wani a cikin annaba wanda ya samu wannan sai annabi Muhammadu. Ya ji maganar Allah yana ganin Allah. Amma shi Annabi Musa abin da ya samu maganar Allah bai ga Allah ba. Sannan kuma malamai wasu sun yi magana akan ma'auha ɗin abin da ake nufi, wato abin da Allah ya gaya wa annabi. Wasu Allah ya sanar da su a cikin masu tafsiri sun rubuta, sun ce abin da Allah ya gaya wa annabi shine cewa ya Rasulallahi, kaga aljanna muharramatun alal anbiya'i, an haramta wa annabawa su shige ta har sai kai ka fara shiga. Sannan kuma bayan sun gama shiga su annabawan, an haramta wa kowace al'umma daga cikin al'ummar annabawa su shiga aljanna sai al'ummar ka ta fara shiga. Annabi ɗan gatan Allah ke. Duk annabawa ba wanda zai fara shiga sai shi. A nan wasu malamai suka ce abin da Allah ya gaya mai ke. Shi yasa in ka ji wani wanda yake cewa shi yayi ma'arifa hawa aljanna me yana izgili, to jahili ne, bai san abin da yake ba. Kuma alaman cewa bai yi ma'arifan ba, ko yayi to shashasha ne, bai fahimci kwata-kwata abin da aka yi ba. Abin da Allah yake alfahari da shi, annabi ke alfahari da shi, ka ji bulkodin mutum a yanzu yana hawa aljanna ne, wai shi arifi ne, shi shehi ne, shaho ne. Tijaniya tana da Shehu ne, tana da shahunai, akwai shehi akwai shaho. Annabi fa'auha ila abdihi ma auha, wannan ma auha din malamai suka ce kan aljanna kai ake magana. Mitin ɗin da aka yi da Allah da annabi abin da ya ga mai kenan kawai. Cewa ya Rasulullahi, aljannan nan na haramtawa annabawa su shige ta kafin ka shiga, kai za ka fara shiga. Sannan ya Rasulullahi, aljannan nan na haramtawa kowace al'umma sai al'umma ka ta fara shiga. Shikenan aka tashi taron. Ma ka ji dabalan mutum yana su yana da ana dariya na ka ji arifai. Yana wai yana abin na ɗan aljanna ana dariya. Duk wayanda zaka ga suna haka zaka ga dama ba su yi karatu ba. Ba a shehi na sosai jahili. Ya za ka san ma'arifa ba ka iya ahalari ba, ba zai yiwu ba. Kamar mutum ne a ilimin boko an kawo mai aikin yan aji biyu na firamare ce ba mu iya ba ka na university mana. Wannan ai mun ba mu iya wannan ba, mu sai na university muka iya. Ma'arifa ƙololuwar kenan. Kuma ba ta ƙarya sai ta nuna ka. Duk sanda ka ji mutum ya ce ni arifi ne, to jahili ne, bai san komai ba, bai san Allah ba. Domin me ya keta dokar Allah ta mene la tuzaku anfusakum wa alamu biman ittaqa. Da haka zaka ga Kashful Ilbas duk wani datti da ka sani Shehu Ibrahim ya dora kan shi. Aka ji ni mai zunubi ne, ni mai kaza ne, ni kaza, a Kashful Ilbas. Amma zaka ji yaro a yanzu yana mu arifai ne, wani ba arifi ba ne, wai wani ba ɗan Tijjaniya ba, ai wani ba mu ne Tijjaniya. Tun daga nan ka san wannan bai san ma'arifa. Domin me ya keta dokar farko ta arifancin shine tsarkake kai. Arifi bai tsarkake kanshi.
Bai tsarkake kanshi. Kai akwai arifan da in ma ka ce musu ɗan ɗariƙa ɓuya suke yi, saboda ta kai musu taskiya gurinsu. Haka ya ce a'a a'a, duk wanda ya rayu a garin nan ya san yadda Shehu Umar Sanda yake. Ina fata an gane. Ka taɓa jin Shehu Umar Sanda ya ce ni arifi ne? Kai ka taɓa ji? Allah shi kiyaye. Fauha ila abdihi ma auha. To ta hanyar wahayin da ne bayani ɗazu, wahayi lugatan, ta hanyar ne aka samu salatul fati, ilhama ta rubutu. Ko wannan mun yi bayani jiya. Alƙudubul Bakarin nan ya tafi gidan rahama ne ranar 24 ga watan Safar, hijira na da shekara 994, lokacin an rage shekara 155 da wata 11 da kwana 19 daidai a haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Alƙudubul Bakari ya tafi gidan rahama. Wato tsakanin rasuwar Alƙudubul Bakari da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shekara 155 da wata 11 da kwana 19. A wannan rayuwa ta duniya ba su haɗu ba. To wannan bawan Allah shi ne ya tawa Allah hidima, yana roƙon Allah, Allah ya sanar da shi wani salati mai falala. To sai ku Allah ya amsa roƙon shi ta hanyar da Allah yake isar da saƙo ga bayinsa, lugatan a kira abun wahayi, sai aka kawo mai salatul fati a rubuce a takarda ta haske. Wanda je mu yi magana an saba ana yi, ko? Yau shekara 1346 da wata 1 da kwana 8 an yi wani abu a garin Homs a ƙasar Siriya ta yanzu, wato garin da kalifan nan adili Umar ibn Abdulaziz ya yi wafati ran Juma'a 25 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah 101. Ranar Umar ibn Abdulaziz yana ɗan shekara 39 da wata 6 ya sha guba, poison, ya tafi gidan rahama. Da aka je binne shi makabarta, saboda shugaba ne adili, bawan Allah ne, shugaba adili, kan ya zama shugaba shi ɗan shugaba ne, kan ya zama khalifa ma'ana shi ɗan khalifa ne. Saboda haka, saboda jin daɗi da yake yi a matsayin ɗan khalifa, teɓarsa sai da ta rufe zagiyar wandonsa, ma'ana to mazagin wandon shi, teɓa. Amma da shi ya zama khalifa, saboda mulki ba daɗi ba ne ga wanda zai yi sosai, sai da ya zama na ana ƙirga ƙashin haƙarƙarin shi. Kuma bai shekara 3 akan kalifanci ba, shekara 2 da wani abu yayi. Shi ne yana tafiya saboda adalci a daji, sai aka ya ga ya ce da tsaya a tsaya a tsaya a tsaya, sai ya sauko akan doki ya dinga buɗawa haka yana tafiya, sai aka ga ya ɗau wani tsuntsu matacce, ya ce saboda wannan na ce a tsaya, me zan ce wa Allah? Tsuntsun nan ya ta yawo yana neman ruwa ya rasa, ya faɗo ya mutu, me zan gaya wa Allah? Kaji tsuntsu ne bai samu ruwan da zai sha ba a mulkin shi, tsuntsu ya faɗo ya mutu, ya fashe da kuka yana cewa me zai gaya wa Allah? Za ka ga shugaban nan yanzu saboda tsoron Allah ruwa ya wadata. Saboda sun ji wannan kisa da haka ruwa ko ina kuma mai kyau. Saboda wannan sai ce to a dajin nan duk ƙafa 10 a yi rijiya, a samu ma'aikata aikinsu su riƙa ɗibo ruwa suna watsawa a daji domin tsuntsu ya samu ya zo ya caccaka ya sha. Abin da yake nan. To shi ne ran da ya wafati, ran Juma'a 25 ga watan Rajab, hijira 101 ta manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, an je binne shi a makabartar Homs.
A Siriya ta yanzu. An sa shi a cikin kabari, ana tura ƙasa, ana tura ƙasa, ana tura ƙasa, sai aka ga takarda ta faɗo daga sama. Da aka buɗa aka karanta takardar, sai aka ga ta ce: "Bismillahir rahmanir rahim, amanun minallahi li Umar ibn Abdul Aziz minan nar." Saƙon Allah a takarda, cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ga saƙo nan, saƙon shine aminci ya tabbata, garanti ya tabbata ga Umar ɗan Abdulaziz, ba zai shiga wuta ba. Yusuf ibn Mahik ya ce mu muka ga wannan. Dan Allah a duba littafin Siyar A'lamin Nubala ko Tarihul Khulafa, ba littafin yan dariƙa ba. Siyar A'lamin Nubala ma na Imam Zahabi ne. Su masu inkarin ɗariƙu sun ji Imam Zahabi sun san waye shi ya Siyar A'lamin Nubala. To kaga ashe ana samun rubutu a takarda ya faɗo ko? To irin wannan saƙon ne Alƙudul Bakari ya samu. Ya samu Salatul Fati a ciki. Tun da ya samu saƙon, tun da nau'i ne na wahayi lugatan, tun da ya samu saƙon duniya ba a samu malamin da yake ƙarya kake ba, ko malamin ɗariƙa ko wanda ba na ɗariƙa ba, ba a samu ba. Babu. Duk wanda ka ji ya ƙaryata Alƙudubul Bakari akan wannan, to za ka ga cewa jahili ne. Shi Alƙudubul Bakari ba ɗan Tijjaniya ba ne, sanda sai da ma ya shekara 155 da wata 11 da kwana 19 aka haifi mai Tijjaniya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi ba Tijjani ba ne. Ba Tijjani ba ne. Tun da kake ka taɓa jin sarki musulmi Muhammadu Bello ya ƙaryata Alƙudubul Bakari? Tun da kake ka taɓa ji sarkin musulmi Muhammadu Bello, Allah ya ƙara masa yarda, kakan sarkin musulmi na yanzu kenan, ka taɓa ji ya ce Salatul Fati ƙarya ce? Tun da kake ka taɓa ji ya ce abin da Ƙudubul Bakari aka ce ya samu na Salatul Fati a takarda ta haske ƙarya ne? Saboda shi malami ne ya sani. Ai balagaggen mutum mai hankali bai wasa da zaki, amma yaro fa shi ma zakin bai damuwa da shi, maciji ma bai damuwa da yaro. Yanzu yaro yana rarrafan shi sai maciji ya yi haka, sai yaron ya je yana wasa da macijin, amma baban shi ya shigo ɗakin fa, saboda baban shi ya san waye maciji. Amma shi yaro tun da bai sani, wayannan da suke kare ta Zatul Fati ƙananan yara ne. Amma iyayen ilimi irin su sarkin musulmi Muhammadu Bello sun san waye Alƙudubul Bakari, su ba su taɓa magana a kai ba. Kai a Madina fa Shekul Islam ake kira shi. In ya zo maka malaman maka ce mai suke Shekul Islam ya zo, balle garin su Cairo, Egypt, Shekul Islam ake ce mai, balle Syria, Shekul Islam. A zamaninsa gwani ne a tafsiri, gwani a ilimin hadisi, gwani a fiƙihun shafi'iyya, shi ba shafi'e ne, sannan gwani a waƙa, sannan gwani a tasawuf. So haka masu zagin shi yaro ne kamar yadda yara ke wasa da maciji. In ana wasa da kura, yaro ɗan shekara 3 ka aje shi ko da takunkumi a bakinta ko babu, ina zai je? Zai nufe ta. Amma baban yaron fa, saboda shi ya san waye kura. Shi sa ka ga su Shehu Ɗan Fodiyo, su Shehu Muhammadu Bello, su Shehu Abdullahi Gwandu, duk kai har Ibn Taymiyya, shi sa ka ga ba sa zagin ɗariƙu, sun san menene. So da ka wannan na yi bayani ne don mu fahimci me wahayi. Da haka duk sanda ka ji mutum ya ce ai duk wanda ya ce an mishi wahayin Salatul Fati, ai wannan an mai da shi annabi kenan, to wannan ko dai jahili ko mai neman faɗa. Domin shi wahayin shari'a ma'anar shi shine alkalamu sadiru min Allahil waridu ila nabi min anbiya'i.
Magana wacce ta fito daga wurin Allah zuwa ɗaya daga cikin annabawan shi. Duk wanda ka ji an ce an mai wahayi amma ka ji ba annabi ba ne, to ana alama ne na cewa ƙarina ne na cewa ba annabin ba ne, ƙarina ne na cewa wahayin lugatan ake magana. Lugatan ake magana. Da ka za ka ji Allah ya ce ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi, tunda ba annabiya ba ce, wahayin daga Allah ya taho. Sharaɗi na biyu, wanda aka yi wa ɗin ya zama annabi shine wahayi shar'an kenan. To ita ko ba annabiya ba ce, amma Allah kuma ya mata wahayi. Saboda haka wahayi kenan lugatan ake nufi. Saboda haka sai ka tafi neman ma'anar, kamar nata abin da ake nufi ilhama, ma'ana an jefa mata ma'ana ne a ranta, ma'anar cewa ta shayar da ɗanta. Allah shi kiyaye. Fa auha ila abdihi ma auha. Na'am.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ma kazaba al-fu'adu ma ra'a. Allah da annabi kenan. Ma kazaba al-fu'adu, zuciyar nan mai girma mai daraja, zuciyar mai daraja wanda ya fi daraja daraja, annabi Muhammadu, wannan zuciyar tashi ba ta ƙaryata mara'a abin da mai zuciyar ya gani ba. Menene ma'ana ba ta ƙaryata ba? Ma'ana ba ta yi shakka ba. Ma'ana mai zuciyar me ya gani? Allah ya gani. Annabi kenan. Mara'a ma'ana abin da ya gani, me ya gani? Allah. Zuciyar kuma ba ta ƙaryata ba cewa abin da annabi ya gani Allah ne, ma'ana ba ta shakka ba, Allah ya gani. Wannan fassara kenan. To sannan kuma nan alfu'adu yana ɗaukar zuciya, an sanya mata gani ne a cikinta, ma'ana zuciyar annabi sai Allah ya ɗauki ganin annabi sai ya sa a cikin zuciyar annabi. Saboda haka sai zuciyar annabi ta ga Allah da ganin annabi, irin yadda Abdullahi ibn Abbas kenan ya ce annabi ya ga Allah, amma ya gan shi ne da zuciya. Allah ne ma'ana ya sa wa zuciyar annabi gani, saboda Allah ba abin da bai iya yi. Saboda haka sai zuciyar da aka sa mata gani sai ta ga Allah. Shi ya ce annabi ya ga Allah amma da zuciya. Saboda haka wannan zuciya da aka sa mata gani ta ga Allah, to ba ta yi ƙarya ba, Allah ta gani. Fasara na biyu ke. Amma a gurin sa Anas dan Malik, ma ka zabal fu'adu, zuciyar nan ta annabi ba ta yi shakku ba, ka zaba kenan ana, ba ta yi inkarin da aka ake karanta da ma kazzaba a wata ƙira'a, ai wazal ɗin shadda. Ma kazabal fu'adu a gurin Anas dan Malik, wannan zuciya ta annabi kazaba nan ma'ana ba ta shakku ba, ba ta inkarin mara'a abin da annabi ya gani ba. Me ya gani? Allah. Ƙuru-ƙuru ya ga Allah. Wato shi a gurin Abdullahi ibn Abbas, wato sahabbai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda su ba su yarda annabi ya ga Allah ba da ido ko ma da zuciya, kamar Aisha radiyallahu anha. Akwai kuma ɓangare na biyu sun yarda Allah ya ga annabi. To wayanda suka yarda Allah ya ga annabi sai suka kasu kashi biyu. Wasu suka ce a'a da zuciya ne ya ga Allah, wasu suka ce a'a da idan shi ya gani. Wato misalin gani da zuciya, kamar yanzu in yi video call da kai, kana da waya Android ko iPhone, sai muna magana da kai, sai ina ganin ka, ina fata an gane, ka san ana haka ai. Yanzu ina ganin ka mene da zuciya, ina fata an gane. Amma yanzu in gaba da gaba na ganka muke magana, na ganka kenan da mene? Da basar, da ido. Bambanci kenan. To nan wanda ya ga wani suka video call da wanda ya gan shi ƙuru-ƙuru, duk da ya gan su ko, amma wanne ne ya fi ƙuru-ƙuru? To wanne ne ya fi ba annabi daraja? Ƙuru-ƙuru. Ƙuru-ƙuru ya fi ba annabi daraja. Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Na'am.
أفتمارونه على ما يري.
Sannan har ila yau ma kazabal fu'adu ma ra'a yana ɗauka kuma akan haƙƙin Jibrilu da annabi.
Wato a al'ufuqul a'la ɗin nan da Jibrilu ya tsaya can ya bayyana da fuka-fukan shi 600 da irin siffar da Allah ya masa, annabi ya gan shi. Annabi ya ga Jibrilu so biyu, mun ji ɗaya kenan, za mu ji na biyun a nan gaba. Wato a nan duniya annabi ya ga Jibrilu a siffar da Allah ya halicci Jibrilu. Sannan a sama kuma a Sidratul Muntaha ya ga Jibrilu a irin siffar da Jibrilu Allah ya halicce shi. To wannan gani a duniya a al'ufuqul a'la, shi kuma manzon Allah yana kogon Hira ya ga mala'ika Jibrilu a irin siffar da Allah ya halicce shi nan ta mala'ika. To ma ka zabal fu'adu, zuciyan nan ta annabi, tsarkakke zuciyan nan wacce ta fi tsarki tsarki, to abin da ta gani ɗin nan, abin da idan nan ya gani na annabi, ya ga siffar Jibrilu nan yadda yake, to zuciyar ba ta shakka ba, zuciyar ba ta ƙaryata ido ba, ce wa ido ƙarya ba, ta ce abin da ka gani ba Jibrilu ba ne, mana ba shakku Jibrilu ya gani. Saboda haka gurin yana ɗaukar Jibrilu ya gani, gurin yana ɗaukar Allah ya gani. Ƙur'ani ke ne tafi da abu fiye da biyu a lokaci guda. Na afatumarunahu ala ma yara. To da mutanen Makka suka samu labari annabi ya ga Jibrilu a irin siffar da Allah ya yi Jibrilu, sai suka fara kai, haba Muhammad ya cika ƙarya. Ka san shi wawa ko yaushe hankali yake tura gaba, da ka faɗa mai abu in ya auna ya ga hankalin shi ya ce ƙarya ne. Ina fata gane, sai ce ƙarya ne, ba shi a wurin, bai sanya aka yi ba, abinda kawai ya auna, kai abun ba zai ba, tunda hankalin shi bai kamo ba, ya ce kai ƙarya ne. Daka irin duk wanda ka ji ya ce ba a ganin annabi bayan wafatin shi, to irin wannan abin yayi, hankali ya tura. Domin babu ayar Qur'ani da suke bayan wafatin annabi ba za a gan shi ba. Babu sunna ko hadisin annabi da ya ce bayan wafatin annabi ba za a gan shi ba. Duk wanda ka ji ya ce ba Shehu Tijjani bai ga annabi ba, to ba dalili ne na Qur'ani ba ko dalili na sunna, na hankali ne. Yana ga annabi ya rasu gashi a Madina an binne shi, kuma Shehu Tijjani ya ce ya gan shi. Amma malamai da suka san girman Allah, suka san girman manzon Allah, suka san babu abin da ya gagara Allah, kuma suka san cewa Allah bai ce in mutum ya rasu ba za a gan shi ba dole sai alkiyama, musamman annabawa irin su Shehu Dan Fodiyo, su ne ma suke cewa sun ga annabi. Shehu Dan Fodiyo a nan jihar Sokoto a Ɗagele ke nunawa, na ga annabi a nan wurin, na ga annabi a can, na ga annabi a can. Shehu Dan Fodiyo. Sun jalla ta'ala. To saboda haka irin shi ne mutanen Makka suka yi. Da suka ji manzala ya ga Jibrilu a irin siffa Jibrilu, ya kaji Muhammadu kuma, hai Muhammadu da ƙarya yake, auzu billahi, a bakin da ba kaji wai ya ga Jibrilu, kaji kuma Muhammadu ne. To shine ka san Allah da Annabi, in ka faɗi magana mara kyau akan Annabi, shi Annabi saboda haƙuri zai mai da martani. Waye zai mai da martani? Allah. Duk wani mutum mai daraja a duniya in aka yi masa magana wacce bata dace ba, za ka ga yaransa ne ke mai da martani. In aka taɓa shugaban ƙasa, za ka ga wanda zai mai da martani bai kai shugaban ƙasa ba. In aka taɓa gwamna, wanda zai mai da martani bai kai gwamna ba. In aka taɓa ciyaman, wanda zai mai da martani ya kare ciyaman bai kai ciyaman ba. Amma Allah in ka taɓa annabi, to wanda zai kare annabi ya fi annabi. Kuma babu wanda ya fi annabi a cikin halitta, saboda haka mai halitta ne kawai ya fi annabi, saboda haka shi zai kare annabi. Shi ne Allah ne yake cewa ku mutanen Makka, afatumarunahu, yanzu kwa riƙawa annabi, kwa riƙawa abokin nan naku, sahibukum, wannan abokin zama naku, wannan abokin mu'amala naku, wannan abokin cuɗanyar ku a garin Maka, kwa riƙa masa jayayya, kwa riƙa masa shakku, alama yara akan abin da ya gani. Kaga nan Allah ya ce ya gani, an gama.
Afatumarunahu ala ma yara? Ka ji magana mai daɗi ba suka, ha ba mutanen Makka, kwa riƙa masa jayayya, kwa riƙa yi masa shakku, kwa riƙa ƙarya tashi a kan abin da ya gani. To ko mutanen Makka ba su yadda ba mene? Allah ya yadda, an gama magana. To wannan a ma'arifa mu riƙe yana da tasiri sosai. Duk abin da kake yi, kakka yadda halitta wai ka gamsar da ita ce ta yadda kana yi, ba ruwanka da ita. Na fatan gane, ba ruwanka, si ta cewa ba haka ba ne, kai dai wanda kawai za ka damu da shi wane? Allah. Allah yake ta annabi, yake cewa mutanen Makka kwa riƙa masa jayayya, kwa riƙa shakku, kwa riƙa ƙaryata shi alama yara. Kaga mutanen Makka ba su yadda annabi ya ga Jibrilu ba a irin siffar da Allah ya Jibrilu, amma Allah ya yi. Allah gashi ma ya faɗa. Shikenan. Zaka komai Allah ake nema. Komai Allah ake nema. In Allah ya zaka ko da komai kake nema ka nema Allah, ka rabu da shirman mutane. Na fata an gane. Rabu da shirman mutane, ba ruwanka ko mutane su ce kai musulmi ne, ko mutane su ce kai musulmi ne, ba ruwanka. Ba ruwanka. Wa kake so ya yadda kai musulmi ne? Allah. Wa kake so ka san ya san cewa kai musulmi ne? To in mutane sun san sun yadda kai musulmi ne, me za su iya maka? Me za su iya maka? Ba abin da za su iya maka. Da haka yau irin mutanen da suke tallan kansu, za ka ji mutum yana mu ne Tijjaniya, mu ne Shehu Ibrahim, mu ne Faila, mu ne Ma'arifa, mu ne kaza. Shi bai da sana'a wanda yake wannan magana, shi mai talla ne dama. Da haka ko mai tallan magani za ka ga mai ya kammama maganin, yana maganin kaza, yana maganin ƙaba, yana maganin ka, saboda me yake so? A siyi magani. Amma kai da baka tallan magani ina ruwanka? Duk wanda zaka je na mu ne Tijjaniya, mu ne kaza, mu ne kaza, shi ba Tijjaniyar ne ta dame shi ba. Abin da ya dame shi kanshi, so yake ku yarda shi ɗan Tijjaniyar ne da sunan hadiya ku ta tara mai kuɗi. Abin da ya dame dukkan zaka ga ba mai sana'a. Wannan tallan Tijjaniya shine sana'ar shi. Ba yana yi ne dan Allah ba irinsu. Dukkan saka zaka gani. Zaka ji mutum ya ce, samari ku ta neman ilimi ku koyi sana'a, shi zai zuwa neman ilimi. Wani malami ne ya ce kai malami ne? Babu. Ba malamin da kai karatu a wurin shi yayi shaida cewa kai malami ne. Duk wanda ya ce shi shehi ne, ka tambaye shi wane ne ya ce kai shehi ne a shehunan Najeriya, kawo takarda. Babu. So da haka yana ɗaya daga cikin matsalar ba Tijjaniya ba, ‘yan Tijjaniya a yau. Tijjaniya ba ta da matsala. Wannan wuri yana ɗaya daga cikin matsalar ‘yan Tijjaniya yau. Kowa ƙoƙari yake gamsar da mabiya shi ne na Shehu Ibrahim. Saboda me? Ai ta bashi hadiya. Amma in kai mu'amala da shi zaka gani ɗabi'un shi na gabas, na Shehu Ibrahim na yamma. Shehu Ibrahim malami ne, zaka ga shi wannan ba malami ba. Shi yasa zaka ga zawuyoyinmu sun zama gurin tatsuniya. Mafi yawan zawuyoyi ba karatu, saboda shehin ba zai iya karatun ba. Shehi ba zai iya ba. Ba littafin da ake karanta, kullum mutum ne za su zauna akan kujera su ta ba da labari. Tijjaniya abin da take nema ilimi ba tatsuniya ba. Sa littafi a yi karatu. So da haka kar ku damu da wane ya ce ku ba na Shehu ba ne ko ku ba ‘yan Tijjani, wannan shi ke ya ta faɗa.
Abin da ya dame ku Allah, ku kuma kun sani. Afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu.
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil
عند سدرة المنتهي.
Indaha.
عندها جنة المأوى.
Yaghsha
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Na'am.
ما زاغ البصر وما طغى.
Na'am.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Na'am. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Allah sai da ya rantsuwa ga lamul qasamina la wallahi ga harafi na taƙiƙi na ƙade haƙiƙa wallahi haƙiƙa ra'ahu manzan Allah ya gan shi nazlatan ukhra a wani lokaci ma na daban. Nan na farko ana magana Jibrilu kenan, domin annabi ya ga mala'ika Jibrilu ne a siffar da Allah ya yi shi da fuka-fukan nan 600 so biyu. Wancan na farko da muka yi ta magana tun daga jiya, mun riga mun ji cewa mala'ika Jibrilun ya bayyana ne al'ufuqul a'la, shi kuma annabi Muhammadu yana kogon Hira a Maka. Jibril ya ringa matsowa, yana matsowa, yana matsowa, sai da suka zama na ƙaba ƙausai ne a wa'adina. Wannan kenan. To wata fassara kuma walaƙad wallahi haƙiƙa ra'ahu manzon Allah ya ga Allah nazlatan ukhra a wani lokacin ma na daban. Domin annabi ya ga Allah ne ƙuru-ƙuru so biyu. Ya gan shi a ƙasa, ya gan shi a sama. Walaƙadar sai da Allah ya rantsi, ya kuma ce haƙiƙa ya gan shi. Wanda tun daga sabai za ka ji sun ce ba Allah ake nufi ba, zalika mablaghuhum min al-ilmi. Amma an samu a cikin sabon da kuma Allah ya sanar da su suka ce mene? Ya ga Allah ne. A ina ya ga Allah nazlatan ukra din, ko a ina ya ga malaika Jibril nazlatan ukra, duka biyun ina? Inda Sidratul Muntaha, a gurin magaryan nan ta tikewa, magariyar da daga a gabanta ba komai, ba wanda ya isa ya wuce. In ka zo gurin ka zo last checkpoint kenan, ba wucewa. Kamar akwai wuraren da in ka je security za su baka wuce, in aka je gate na biyu wuce, da ka zo gate na uku fa Sidratul Muntaha kenan, shikenan ba wucewa in ba da wani abin nan ba. Alhamdulillah, lokaci yayi, gobe ma tashi wala qadara ahu nazlatan ukra inda Sidratul Muntaha. Alhamdulillah, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ƙara mana arziki da kwanciyar hankali. ‘Yan kasuwan mu Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya tsare dukiyoyinsu albarkar sayyidina Rasulullahi. Akwai ‘yan kasuwa wanda suka samu gobara a Kano kwanan nan, kasuwanni wajen biyu. Allah subhanahu wataala ya mayar musu da mafi alheri. Sauran kuma kasuwanni da dukiyoyin kowa daga cikin bayan Allah, Allah ya tsare dukiyoyi. Wanda kuma suke ayyuka ko na gwamnati ko na kamfani da kuma masu sana'a tun daga yankan kumba, shushana da sauran duk wannan sana'o'i ne masu albarka. Allah subhanahu wata'ala ya musu fatahi. Wanda suke neman hanyar neman abinci ba su samu ba, Allah ya bayar albarkar sai na Rasulullahi. Allah ya wa zuri'an ma albarka, wanda ba su da zuri'a Allah ya ba su mai albarka. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Albarka Fatiha da Salatin Fati. Bismillah.